Da lafiya. Yara na biyar marayu ne, babansu Allah ya mai rasuwa, ƙanin ma ya rasu, babban wan ma ya rasu. Ba wani mai tallafa mana.
Wasu me suka sha suka mutu?
Kwanan su 4 ba su ci abinci ba, sai baba su ta dafa ruwan zafi da gishiri saboda sun ishe ta da kuka, cikin su ba komai, suka dafa ruwan zafi da gishiri suka sha, duk sun mutu, malam.
Abinci muke nema. Allah ka taimaka mana, ya taimaka mana. Muna neman abinci, ba mu da abinci, ga yara yan dudu-dudu. Don Allah, don Annabi, a taimaka mana, a taimaka mana mu ma.
Masu bibiyar mu, kamar waɗannan waɗanda suka fara bayani a baya kuma suna ihun, ƙananan yare da manya, suna cewa yunwa ta dame su. Wannan abun ya faru ne a cikin garin Kaduna, a ƙaramar hukumar Igabi da ke nan wato cikin garin Kaduna a Rigasa. To bari mu je mu ji cikakkiyar abin da ke damu waɗannan bayan Allah da kuma damuwar da suke ciki.
Tun da nake a rayuwata, shekara na 62, ban taba ganin an sai garin tuwo ₦1,400 ba, ban taba ganin an sai shinkafa ₦1,700 ba. Yunwa ta dame mu, taliya ₦500. Dan Allah, dan Annabi, muna kai kukanmu ga mai girma, ya sunan shi, shugaban kasan Tinubu. Muna kai kuka gurin Tinubu ya taimaka mana, ya dubi girman Rigasa. Muna cikin wahala, muna cikin wahala, muna cikin tashin hankali. Ciwo ciwo ya dame mu, ba kuɗin magani, ba abin da za mu ci, mazajen mu ba aikin yi, 'ya'yan mu ba aikin yi. In sun taba a kama su a musu cin mutunci. Dan Allah, dan Annabi, a taimaka mana, a ba mu 'ya'yan mu aikin yi da suke taimaka mana muke cin abinci. Mun kawo kuka gare ka, Tinubu, ka taimaka mana.
Ina kira ne ga gwamnati ta duba halin rayuwar da ake ciki yanzu nan a anguwan nan namu. Mutane sukan kwana da yunwa, wasu kwanan su 5, wasu kwanan su 4, a kwana a wuni ba a ci ba, ba a sha ba, ba su da abin da za su ci. Sannan in kana da ɗan kuɗi kalilan, abinci baya sayuwa. Shinkafa yanzu nan wanda talaka yake iya siye 1,500 ne, garin tuwo 1,600 da 700. Don Allah, don Annabi, ina za a da mu ne? Saboda Allah, mu dai tun da muke a duniya, shekara na 50 kenan, ban taba ganin irin wannan halin rayuwa da muka shiga, halin yunwa ba. Gwamnati muna kira, idan ba za ta shigo da abinci ba, mu ba a ce a ba mu kyauta ba, a shigo da abincin a sauƙaƙa ma talaka. Shinkafan nan ta koma ko da 500 500 ne, garin tuwon nan ko 250 50 ko 300 ya zauna. Ga marayu, ga 'ya'ya, ga kowa da kowa. Dan Allah, dan Annabi, gwamnati ta duba mana.
Wasu me suka sha suka mutu?
Kwanan su 4 ba su ci abinci ba, sai baba su ta dafa ruwan zafi da gishiri saboda sun ishe ta da kuka, cikin su ba komai, suka dafa ruwan zafi da gishiri suka sha, duk sun mutu, malam.
Mun fito saboda ba mu da abinci, ni ma ina kwance ne, ba da lafiya. Yara na biyar marayu ne, babansu Allah ya mai rasuwa, ƙanin ma ya rasu, babban wan ma ya rasu. Ba wani mai tallafa mana. Muke neman maga Allah ga wanda Allah ya ba ikon yi fi sabilillah.
To amma yanzu nawa mudun shinkafa yake, kuma wane ƙalubale kuke fuskanta?
1,600, kuma ba mu da kuɗin saye. In za ka ina kwance ne na taso. Wallahi.
To menene kiran ki ga hukumomi domin a tallafa muku abubuwa su yi sauƙi, ko a tallafa muku da abin da zai rage muku raɗaɗin wannan rayuwa?
Abubuwa da yawa. Abubuwa ba abinci, ba kuɗin saye, ba abinci ya sauko ƙasa, mu samu, ga tsada. In za ka nan kan gwiwa ta karaya uku ne, wallahi daga Allah ba wani. Nake neman taimakawa ga 'yan uwa musulman Allah, fi sabilillah a taimaka mana.
A gare ni marayu guda bakwai, na rantse da Annabi Muhammad. Qur'ani bara nake yi, nake ci da su kamar wayannan. Kaga tsaya, ka ga mata, kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, maza uku, takwas. Na rantse da Annabi Muhammad sai na yi bara in ba su.
Yanzu me kuke so?
Taimako.
Kamar na me da me?
Na abinci kawai, na abinci. Na abinci ya tsada yanzu, kwanan rabon mu da tuwo. Daddawa babu, daddawa in ka saya a banza ba a tuwo.
Gari, wallahi tallahi rabonmu da tuwo ya kai wata 3. Wallahi sai dai mu je mu sai taliya bashi, taliya bashi, haka muke sai taliya guda biyu 500 500, kuma mai ma wani sa'in haka muke dafawa da gishiri. Tun da nake ban taba ganin haka ba. Ya taimako muke so.
Kika ce tun da kike, kamar tun wani, kamar shekarun ki nawa, tun da kike baki taba ganin menene ba?
Ban taba ganin irin wannan ba.
Me kenan?
Ban taba ganin irin wannan ba. Ni sannan ya Sardauna, yayin Sardauna, sannan ina shekara ta 12.
Sunana Maryam, na fito daga garin Rigasa. Don Allah muna kira ga gwamnati da 'yan kasuwa. Wannan yanayi na rayuwa da muke ciki, a taimaka a tallafa mana, a duba halin da muke ciki. Yau garin tuwo ₦1,700 ake saida mana da loka guda. Taliya ₦500 ƙwaya ɗaya. Don Allah don Annabi a taimaka a tausaya mana, a duba mana kukan talakawa. Gwamnati talaka suka zaɓe ta, don Allah a taimaka mana.
To masu bibiyan mu, kun dai ji yadda bayan Allah nan suka tofa albarkacin bakin su da kuma matsalolin da yake damun su. Suna magana a kuma waɗanda suka tafasa gishiri suka sha suka mutu. Da fatar gwamnati da masu hannu da shuni za su yi tallafi domin a ceto rayuwar waɗannan bayan Allah. Allah ya sa mu dace. Mun gode ta yadda kuke bibiyan mu.